أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya haka, yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 23 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 miladiya 2023. Wannan shine darasi na 59 kuma darasi na ƙarshe insha Allahu a cikin littafinmu mai take La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, wadda babban malami Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id bin Rasalan hafizahullah wa ra'ahu ya wallafa. Yau za mu tashi hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99 wa qala tamamal mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Wani hadisi da malin ya kawo mana hadisi ne da Imam Nasa'i ya fitar a cikin Sunan al-Kubra, haka Ibn Hibban da Imam al-Hakim, haka ma Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa. Hadisan Abu Huraira, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabbaha Allah, duk wanda ya tsarkake Allah fi duburi kulli sala, a bayan kowace sallah ta farilla ya tsarkake Allah 33, so 33, wa hamidallaha 33, yayi godiya ga Allah so 33, wa kabbara Allah 33, kuma ya girmama Allah so 33. Me kenan zai faɗa? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kowanne 33 ko? To manzan Allah ya ce duk wanda ya tsarkake Allah yi wa Allah tasbihi a bayan kowace sallah. Ina ƴan ƙwaya-ƙwaya ga lagwada a ƙasa, akwai ƴan ƙwaya-ƙwaya, tasbihin ma ba sa yi, yadda ka san tsuntsu a keji, garin fita ma har wani ya maka elbow a baki, ko wani ya bige bakinka da ƙafarsa ko a jikinsa. Ya bar wannan lagwada, shaidan ya fafure shi, ya zaburar da shi. Kuma wani duk saurinsa bai wuce wurin mai indomi ba, cofa a cici. Allah kuwa duk bai wuce wurin mai indomi ko wurin mai tsire ko wurin mai shayin buzaye ko kuma majalisa wanda za a zauna a yi zage-zage da gulmace-gulmace. Amma shaidan zai uzura masa wanda wannan tasbihin gaba ɗaya ba zai ɗauke ka minti 10 ba, insha Allah za ka yi shi. Sai maza Allah ce fatilka 99, wayannan in ka haɗa su za su baka ƙirga 100 ba ɗaya, 99. To idan kai wannan sai annabi ya ce wa qala tamamal mi'a, sai ya ce cikon na ɗarin, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cikon na ɗarin kenan. Tukuicin da Allah zai maka ya kai mai sallah, ghufirat khatayahu, an gafarta masa zunubansa, an gafarta masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahar, ko da zunubin nashi ya kai yawan kumfan teku, ko ya kai yawan ruwan teku, an gafarta masa. To a nan kaga akwai abin da ya kamata mu gane. Galibinmu ba ma yin tasbihin nan bisa tsarin koyarwar sunna. Kai yanzu kai kana ganin wannan garaɓasan kawai a bagas za ka ɗiba? A ba haka ba ne. Don ka so ne? Shi wani kawai da hannun yake lissafi, bakin bai motsi, tunda an ce mai tasbihi 33, pat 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 pat, ya gama. Mai ƙoƙari shine wallahi ba kai ba, bai ba. Ai na inyamuri ya ce wannan ma ya bi damuwansa, ko ba haka ba? Yawwa, da ɗaya da ɗaya. Subhanallah. Sauran me kake yi? Ina za ka? Na fa'ida ta zahabun. Wato kawai shaidan ne bai da kirki da kuma son zuciya da muke bi. Ayin za ka huta ka bari sai ka je kabari. Kai ba ga wani yayi baccin sama da shekara 10,000, 100,000 yana cikin ƙasa ba? Sai dai kawai kai bambancinka da sauran, zuciyarka na gaya maka ƙarya saboda shaidan na maka wahayi. Wa ya gaya maka zaka je kabari ai maka azaba? Kaga daɗin da ke kabari? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ni'ima guda ɗaya ɗaya ta duniya da ta yi daidai da ƙumba ko farce ko tsagi na ni'imar da ke cikin kabari. Ba ku yadda ba, ba wani shi yasa ka ga wallahi ba su yadda ba, wallahi ba ka yadda ba. A'a, dan me yasa ba za ka dace ba? Fa ma zannukum bi rabbil alamin. Ku da man munana wa ubangijin zato kake? Ya baka imani, ya sa ka zama musulmi, ka tsara sallah, ka tsara azumi, ka tsara zakka, ka yi haji, ka yi sadaka, ka sada zumunci, ka yi kaza, duk a bagas ya tafi a banza. A Allah ba azalimi ba ne abadan. Ka'idansa, ku yi man abin da na ce ku yi, ni kuma zan muku wanda ne muku alkawari. In kana yi sarai, ai ba a munana wa Allah zato, ba a nuna nawa Allah zato. Kawai fitowa ne ba za ka yi ka ce ni ɗan aljanna ba, ina fata ko mu ce wani ɗan aljanna, a muna kyautata masa zato, saboda lamarin zuciyar mai ita ubangijinta shi ya santa, sai shi mai zuciyar ya san kansa. Amma ina gaya maka, ni'imar da ke kabari, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi ni'imar da ke duniya kaf. Kaga ni'imar da ke kabari? To wallahi ko ƙuran ni'imar ƙarama in akwai ta aljanna bai kai ba. Inda ka ba Allah za ka samu sauƙi a cikin dukan al'amuranka. Shi sa ‘yan uwa, zaɓi ne na Allah ya yi ka musulmi. Amma kamar yadda na sha gaya muku, shaiɗan fa shaiɗan ne fa. Duk abin da zai sa ka samu nagarta, ka samu lada, wallahi sai abin da ya ture wa buzu nadi. Ko ya hana ka kwata-kwata, ko kuma ya hana ka yin cikakke da za ka samu lada, ko kuma mai falala mafi falala ya ajiye ka a mai falala idan ba za ka tunkudu ba. Haka shaidan yake. Shi yasa dole ɗan uwa ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka buɗe zuciyarka, ka nemi tsarin Allah da shi ɗan. Wasu maƙiya ne guda biyu mugaye duka a ɓoye, kuma aka ce ka yi faɗa da su, maƙiyanka ne. Shaidan baka ganinsa. Inna shaitana lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwwa. Sannan zuciyarka ko ranka maƙiyarka ce. Ai za ku sha karatu ran Asabar, ka ji wace ce rai. Wallahi ka ji wace ce rai, me take mana?
In Allah bai taimake ka akan ta ba, to wallahi da wuya ba ta kai ka tabaru ba. To yanzu idan ka zo wucewa ta gurin mahaukacin kare, zan tambaye ku, ku bani ansa tsakani da Allah. Ga mai karan, ga karan, ka ɗauki dutse ka sa kai, in ya taso ka yi mai alakori ka ragargaje shi, ko kuma ka ce kaga wane riƙe karen nan naka da kyau zan wuce. Wanne ya fi sauƙi? Ka ce da shi ya riƙe ba? Yawwa! To da shedan da zuciya waye mai su? A'a. Eh? Waye da kai ne da shedan? Allah. Ba kayan Allah ba ne? Da Allah ya yi shehi ba ya yi shege ba? A gaskiya ne ai. Da Allah ya yi ɗan aljanna ba ya yi ɗan wuta ba? Da ya yi mutumin kirki ba ya yi mutumin banza ba? To duka kayan waye? To hanyar da ake maganin zuciya shine ka haɗa ta da ubangijinta, ka nemi tsarin daga sharrinta ya kare ka. Hanyar da ake maganin shaidan shine ka nemi tsarin Allah da ubangijinsa ya kare ka. To za ga shaidan galibi baya barin mu samu irin wannan garabasa. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai yanzu a ce ƙofar gidan ɗayanku akwai swimming pool, kullun sai yayi wanka so 5 a ciki, shin za a samu dauɗa a jikin wannan mutumin? To haka salloli 5 suke. Duk sanda ka yi alwala, duk zunubin da hannu ya yi taɓa ya ka fitar. A wata ruwaya ma da ɗigon ruwa na ƙarshe da zai fita. In ka kurkura, duk abin da baki ya tattofa ya fita. In ka shaƙa ya fita. In ka wanke, abin da ido ya hango maka ya fita. Hannu ya fita, kai ya fita, kunne ya fita, ƙafa ya fita. Sannan ka yi tattaki daga gidanka ko unguwarku, ƙafa ɗaya lada, ƙafa ɗaya kankarin zunubi, ƙafa ɗaya ɗaga darajanka, ƙafa ɗaya a kankare maka zunubi, har ka je masallaci. Ka zo masallaci ba a tsaye da sallah ba, ka yi nafila, ka zauna, sai a ta rubuta maka ladan kana sallah, kuma kana zaune ne. A ta rubuta maka ladan kana sallah, kana sallah, kana sallah. Aka idan da sallah baka wuf ka tashi ba, za ka yi tasbihi, su kuma mala'iku suna nan suna ta cewa Allah gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. Sun dinga yi kenan sai ka tashi ka fita ko idan alular ta warware. To ga tasbihi, a kwashe maka zunubi, kana fita sai ka je gidan mai gindin mai shayi, sai ka sake ɗebo wasu, ka yi oda. Allah, sai ka yi oda kaya kaya. To amma matsalar shine in kana haka baka san zunubin da zai tafi da kai ba fa, san tsine da shi. So kada ka ji irin wannan garaɓasa ka ce a za mu ci uban zunubi. Ka in baka ce nashi ba, shi ya ce naka, wallahi. Allah ya kare mu. Wa an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ta'arra min al-layl fa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qala allahumma ighfir li aw da'a ustujiba lahu fa in tawadda'a wa salla qubilat salatu rawahu al-Bukhari. Hadisin Ubada ibn Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ta'arra min al-layl, duk wanda ya farka cikin dare, kana barci kawai sai ka ji ka farka firgigi, kana farkawa dama Allah ya taimake ka ka kwanta da alwala. Ka san akwai sirri kwanciya da alwala. Kana alwala kana kwanciya sai Allah ya turo wani mala'ika sai ya shige rigan baccin ka ku kwanta tare. Da sanda ka sai ce Allah ka gafarta masa ya kwana da alwala. Ka juya ya kwana da alwala. Ka motsa ya kwana da alwala. Ya dinga yi maka addu'a kenan. To kuma sai ka farka haka kawai kama an farkar da kai. Kana farkawa sai Allah ya taimake ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, kai, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kana faɗa sai ka ce Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mu. Auda'a, ko kuma lokacin da ka farkan kai wannan addu'a sai kai addu'a. Fa in tawadda'a, inda Allah zai taimake ka kuma ka tashi kai alwala a daren, wa salla, kai sallah, qubilat salatu, sallan an karɓa. Tarkashi ga wani abu akan matan sarki da da ido, to da ba ta da ido fa ba ta gani ba. Wannan shine, ka dubi irin wannan alkhairai da Allah ya ba musulmi, musamman mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam masu gajarcin shekaru a duniya. Ubangiji sai ya mana tagomashi da wasu ibadu, da wasu addu'o'i, da wasu lokuta, da wasu alkhairai ya yi mana kyauta da su. Rayuwa kaɗan, aiki kaɗan, lada kuwa wane girman dutsen Uhudu. Saboda ka ji wannan garaɓasar, sai yanzu ka yi ƙoƙarin ka je gida ka haddace la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma ghafir li. Shikenan. In ka tashi kai alura sai Allah ya taimake ka. Amma fa ƴan uwa ku sani, duk wannan garaɓasa zaka same su ne wallahi in kana nisantar zunubi. Zunubi shu'umi ne. In kana zunubi sai a zo a ɗaure ka. To yau sallar asubahi ma yaushe kake tunanin ka je balle ka tashi kai kiyamul layl? Sallan asubahi ma yaushe kai, wani yaushe yi? Saboda ka ƴan uwa, wannan dama ce ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi. Rawal Bukhari. Wa hadha i'rabul kalimatu tayyiba la ilaha illallah. Wannan i'rabi ne na kalmar la ilaha illallah. Za mu je na hau kenan. Akwai ɗaliban larabci dan kan ku bata min lokaci. La nafiya lil jins ta'malu amala inna. Ita wannan la ana kiranta la nafiya, la mai korewa. Duk abin da ta zo gabansa to zancen za ta kore shi. Tana amma ita tana aikin inna ne. Inna idan ta shiga cikin suna, ta shiga cikin mubtada, to ƙa'ida za ta canza wasalin ƙarshe ya koma fataha. Khabar ɗin kuma sai ya zama mansubi. Kamar ka ce me? Inna Muhammadan rasulullah. Ai asali Muhammadu rasulullah. To da inda ta shiga sai a ce inna, ba za ka ce Muhammadun ba. Me yasa? Saboda yanzu shigan innan nan ta canza wannan wasali na ƙarshen sunan Muhammadu daga rufu'a ya koma fataha. Inna Muhammadan rasulullah. Rasulu sai a ce khabaru inna. Ina fata kun fahimta. To ita wannan la ta la ilaha illallah tana aiki daidai da inna, amma ka'idar ta dama sai idan ta zama ta kore. Shi ne ya ce fatansibu lism, sai ta yi wa suna fataha. Shi sa ake cewa la ilaha, ba a cewa la ilahu ko la ilahi. A'a, la ilaha. Me ya jawo? Shigan la. Sannan wa tarfa'ul khabar ila, sai ta yi wa khabari na ila sai ta yi masa rufu'a. Wato wa tarfa'ul khabar kai, sai ta yi wa khabar din ilahu abin nan inna sai ta yi masa rufu'a. Ilaha ismula, in za mu yi li'irabi sai mu ce ismula mabaniyun alal fatihi, an gina shi ne akan fataha fi muhalli nasbin. Wa khabaru la, khabarin la mahdhufun, an share shi, taqdiruhu haqqun, ma'ana la ilaha haqqun illa Allah, ma'ana babu abun bautawa na gaskiya, ko la ilaha ma'budun, babu wani abun bautawa da gaske wanda ya cancanta. Dole sai an kaddara wannan kalma ta haqqun marfu'un.
Wa alamatu rafi ad-dammatu adh-dhahira fi akhirih. Alamar rufu'a shi shine damman da muka gani a ƙarshe. Haqqun illa adatul istithna, wato kaya ne wanda ake amfani da shi a togaciya. In zaka togace abu, kamar ka ce banda ko sai dai, amma mulghatun ba ta aikinta a nan, li'annal kalama tamun manfi, domin maganar cikakke ne kuma ya kore wani abu ne. Domin da ka ce la ilaha, ka kore duk wani wanda ake bauta, ko waye, ko waye ka kore shi. Masu bautan Uzairu, masu bautan Masihu, masu bautan saniya, masu bautan taurariya, masu bautan wuta, masu bautan, masu bautan, masu bautan, sai kuma ka dawo ka tabbatarwa da Allah bauta shi kaɗansa. Shi yasa ba fassarar la ilaha illallah ba ne ka ce babu wani abun bauta samamme sai Allah. Wannan ba fassarar ta ba ne, domin ka ce babu wani abun bauta samamme sai Allah, to mai bautan gunki sai ce ba ga gunkin ba, eh, ba gashi a same ba. Mai bautar ranar ce ba gata ba, mai bautan taurariya ce ba gata ba, mai bautan wuta ce ba gata ba. To amma idan ka ce babu abin bautawa da gaskiya, kenan duk wani wanda za a bauta masa an bauta mai akan cancanta ne ko rashin cancanta? Akan rashin cancanta. Duk wanda za a bautawa ba Allah ba, to an bauta mai ne akan bai cancanci bautan ba. Amma ko mutum ya fi kafiri kafiri kafirci, ya san ba haka kawai ya zo ba. Ya san wannan saman da take tsaye babu gwafa, ya san da bai ita. Duwatsu ya san da mai su, iska ya san da mai shi, ruwa ya san da mai shi, tsirrai ya san da mai shi, gudanar da duniya wallahi ya san da mai shi. Rububiyya kenan. To babu wani abin bautawa da gaskiya face Allah. Allahu lafazul jalala, shi kalman Allahu suna ne na Allah, sunan girma, badalun min al-khabar al-mahdhuf, wanda shine madadin khabar da aka shafe, wato haqqun. Ma'ana babu abin bautawa da gaskiya face Allah. Wa badalul marfu'i marfu'un, duk abin da aka canza a madadin wani, to wasalin da wancan da aka canza ake ɗauke da shi, shi ma shi yake ɗauke da shi. Kaga haqqun, shi yasa aka ce illallahu, ba za ka ce illallah ba, ba za ka ce illallahi ba. Wa alamatu rabbi ad-dammatu adh-dhahira fi akhirih. Sai malin shi fa la ilaha illallah. Kaga ita la ilaha illallah la nafiya lil jins, wato la tana kore dukkan jinsin abu. Da kace la ilaha, to ka kore duk jinsin wani abin da ka san ana bauta ba Allah ba. Wal ilahu, ma'anan ilahu, huwal ma'aluhu bil ibada, shine wanda ake wato bautansa. Wa huwa allazi ta'lahu alqulubu, shine wanda zuciya ke bautansa, wa taqsiduhu, kuma take nufatarsa, raghabatan ilayhi, in tana kwadaituwa ko tana kwadayi zuwa gare shi, fi husuli naf'in, wajen samun wani amfani, aw daf'i durrin, ko tunkuɗe wata cuta. Kenan fa kullu ma'budin ma'aluhu bil ibada, kenan duk wani abin bauta to wanda ake nufatarsa ne da bauta. Ma'ana duk wani wanda za a bauta mai, to ma'aluhun bil ibada, wato an allanta shi, an mai da shi abin bauta, shi yasa ake bautata masa. To kaga ko duk wanda za a bautawa ba Allah ba, kai ka san suna ne. Eh, shi yasa Allah ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne wanda ko da ubannin kawai kuka rada musu. Suna ne kawai. Yanzu misali, kai ne zaka ci garin kwaki da siga. Ce me ya kwanan nan? Ka ce shinkafa da cinyan kaji. Ba suna ba ne? Yawa, ka ci ganyen soɓa rodo, ka ce ka ci alehu, suna ne. Amma a hakikanin gaskiya alehun ne? Alehu ba ne. Da haka duk wani wanda ya ce ya bauta ma wani Allah kuma Allah ya bauta, suna ne. Wannan ba zai cancantar da abin a bautata masa ba. Kun fahimta ai. Wa khabaru la al marfu'u ma'zum taqdiru wa haqqun, wa illa Allah istisna'un min al khabar al marfu', fallahu subhanahu huwa al haqq. Allah shine gaskiya, wa ibadatu wahdahu hiya al haqq, bautata masa shi kaɗansa shine gaskiya, wa ibadatu ghairihi muntafiyatun bila, bautan wani da ba Allah ba muntafiya, ta koru, bila da zuwan la.
Fi hadhihi al-kalima, a cikin wannan kalma, qala ta'ala zalika bi anna Allah huwa al-haq, saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kuma duk wani abin da ake bauta koma bayan Allah to shine bata, shine ƙarya, shine batacce, shine rusasshe. Sai da ya taukidin shi ba da huwa, dan da za ce bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, magana za ta fito, amma sai da aka ƙara da taukidi huwal batil. Duk wani abin da aka bauta ba Allah ba to an bauta wa shirme. Malam ya ce wa fi kalimatu tayyiba, a cikin wannan kalma da dada tsarkakakkiya la ilaha illallah, nafiyun, akwai korewa, wastithna'un, da kuma togaciya. Ina ne korewan? Ku taya ni. La me la ilaha, korewa. To ina togaciya? Illallah. Shi yasa la ilaha illallah nafiyun ne wa ithbat. Ka kore sai kuma ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai subhanahu wata'ala. Kuna fahimta ai? Wa hadha hasrun wa qasr, wannan abu ne wanda aka iyakance shi, aka taƙaice shi. Faja'at la nafiyatan, naka la ta zo a matsayin mai korewa, waja'at illa muthbita, ita kuma la ta zo a matsayin mai tabbatarwa. Litakuna thamma hasrun wa qasrun, dan a nuna maka a wurin akwai iyakancewa da takaitarwa, listihqaqihi subhanahu lil ibada wahdahu la sharika la, na cancantan Allah madaukakin sarki ga bauta shi kaɗansa ba shi da abokin tarayya. Wal ahadithu kathiratun fi fadli la ilaha illallah, akwai hadisai masu tarin yawa da ke nuna falala da lagwada na la ilaha illallah, wa azimi qadariha inda Allah, da girman darajoji da la ilaha illallah take da shi a wurin Allah. Fa'alaina, da haka ya zama wajibi akan mu al'ummar musulmi, inji malam, annal hajabi da'iman wa abada, mu zama muna yawan faffurta ta, muna yawan faɗinta, muna yawan karanta ta a koyaushe. Asa an yuqimana Allahu alaiha, muna fatan Allah ya tsayar da mu akan wannan kalma ta la ilaha illallah, wa an yujannibana alwuqu'a fi nawaqidha, muna roƙon Allah ya nesanta mu daga aukawa cikin abin da zai warware la ilaha illallah, wa an yuhassila lana fi qulubina wa alsinatina wa jawarihina wa hayatina shurutaha wa mujibatiha. Malai ce kuma muna fatan wa an yuhassila lana fi qulubina, Allah ya tabbatar mana da wannan kalma ta la ilaha illallah a cikin zukatanmu, wa alsinatina, ya tabbatar mana da ita akan harasanmu, wa jawarihina, Allah ya tabbatar mana da wannan kalma a cikin gaɓoɓinmu, wa hayatina, da rayuwarmu, ya tabbatar mana da mai shurutaha, sharuɗoɗinta nan da muka karanta. Saboda ko kana faɗinta aikinka kuma na rugurguje sharaɗinta, to la ilaha illallah ka bata da amfani. Wanda da yawa daga cikin masu bid'a haka suke, kuma ba komai ya ja musu wallahi illa san rai ga waɗanda suke da ido da kuma jahilci na mabiya, saboda sun ɗauki amanar addinin sun danƙa ma shehi wani, alhalin ba shehi ba ne, shaiɗani ne. Wallahi shaiɗani ne. Wallahi ‘yan uwa, ba mu da uzuri mu ƙi neman ilimin addini, kawai mu zauna mu miƙe ƙafa muna dogaro da wani, daidai lokacin da a tsarin rayuwarmu ba mu yadda mu dogara da wani ba. Mai zuwa ofis ya tafi, bai ce aje masa ba. Mai zuwa kasuwa ya tafi, bai ce aje masa ba. Mai zuwa gona ya tafi, bai ce aje masa ba. In an je masa kuma idan sana kai. Amma addini wanda shine abu mafi tsada a rayuwa, mun yi ko oho ya shedan. Malamai su ji tsoron Allah. Kun ga malaman bidiya wallahi sun fi fetirin tsiya, sun fi fetirin sharri, saboda magana ce kawai ta rayuwa. Me zan samu in ci, me zan samu in sa, me zan samu in hau, me zan me duk abin da za a ce ni dai, ni dai, ni dai, ni dai. To bayan nan sai me? Ya kamata zuciyarmu ta dinga kallon inda yake jiran mu, inda muke nufata. Shine watan wata rana duk dai tsayar da zaka gama kuma zaka koma ga Allah.
Kuma sai ya maka hisabi akan abin da ka aikata. Da haka dole ne mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan wannan kalma, ya sa sharuɗoɗinta da duk abin da ke wajabta ta su tabbata a rayuwarmu da zuciyarmu da dukkan gaɓoɓinmu. Wa an yaj'alana min al'amilina biha, kuma muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu yin aiki da la ilaha illallah ba a baka ba, almuhibbina li aliha, masu nuna ƙauna ga ma'abuta la ilaha illallah, almuwalina lahum, masu nuna muwala shine jibinta da ƙauna da soyayya ga dukkan musulmi, ko da kuwa kai ya barar maka, ko da ya maka ba daidai ba, ba ta aka ba za ka ba haƙƙinka ko ka ɗauki mataki ba, amma ba zai zamanto a dalilin wannan ka ce ka ya kice shi ba ka yi da shi, ba ka ga kalman da yi imani da ita ba, kai baka kunyan Allah, kai baka afuwa, kai baka ma wani ba daidai ba. Wato irin wannan rayuwa shi muka rasa a rayuwarmu. Barin baku wani kissa ta Mistah ibn Athath, wanda kaga Mistah yana da dangantaka da gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Lokacin da munafikai suka zo da hadithul ifk, wannan labarin kiran ƙarya da aka jefi masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan mummunan kalma mara daɗin ji a kunne, mara daɗin faɗa a baki. Munafikai suka yi, Allah ya tona asirinsu. Bayan Allah ya tona asirinsu, sai da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kira Mista. Dama Mista yaron shagonsa ne. Ya ce to daga yau ba ni ba kai, ka je kai harkokinka, tunda abin taɓa mutunci ne, sharri ne, ƙazafi ne, to ni ba na yi da kai. Shi Mista baya cikin munafukai, mutumin kirki ne, amma irin abin nan da ake cewa taka sahun ɓarawo. Dan duk wanda zai ji magana, kai ba ka da gurin ajiye zance a zuciya, duk abin da kunnenka ya ji bakinka sai ya faɗa, to za ka zama maƙareci. Kuma watan wata rana za ka yi abin da mutuncinka zai zube. To kusan abin da ya faru da Mista, ana yayata wannan maganan, shi ma sai a raya yafa kawai, shi bayan ya zauna shi ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. To Ubangiji madaukakin sarki ya sa duk waɗanda suka yi wannan ƙazafi a yi musu bulala 80 80 bulalan ƙazafi. Shi ko wallazi tawalla kibrahu, oga kwata-kwata Abdullahi ibn abin nan Ubay ibn Salul, Allah ya ce shi Allah ya masa alkawarin azaba mai girma a lahira. Allah ya kare. To abin mamaki, bayan an yi wannan, saboda Mista a asalin zuciyarsa yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah. Wallahi Allah sai bai goyi bayan hukuncin da Sayyidina Abubakar yi ba. Yace wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a ay yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai ba daidai ba ne, ulul fadli minkum wasa'a, ma'abuta falalan cikin ku, ma'abuta yalwan arzikin cikin ku, su buɗe baki. Muhajirun waɗanda suka yi hijira saboda wannan qadiyya ba za su ƙara taimakon talakawa da suke taimaka musu ba, waɗanda suka tsoma baki a ciki. A'a, wal ya'fu wal yasfahu, su yafe su kau da kai, a yafe a kau da kai, in an ciza a hura. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya gafarta muku ne? Ai ka lura da wani ka'ida ta rayuwa, duk yadda kake jin idan an maka ba daidai ba baka jin daɗi, tabbas a matsayinka na ɗan adam kai ma akwai wanda kake wa ba daidai ba, in ya ce ba zai yafe ba fa. Ka ɗauka idan duk a mutane kana zaune da kowa lafiya, to tsakaninka da Ubangijinka fa, sau nawa ka yi runtu a sallah? Eh, sau nawa ka yi mai runtu a azumi? Lokacin shan ruwa bai ba, wallahi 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 ka ce kai wallahi ka bar rai da Allah ka ladanan nan na sakaci, kuma wallahi ranar bata faɗi ba da gaske. Sau nawa ka yi wa Allah runtu? Shi yayi da kai, amma duk da haka kana son Allah ya yafe maka, to kai me yasa ba za ka zama mai yafiya ba?
Kamata ka zama mai yafiya. Ma'ana muhallin shahid shine a matsayinka na musulmi ka sani soyayya da ƙiyayya addini ne. Kana son duk wanda ike son Allah, duk wanda ya yi imani da Allah da manzansa yake dangantuwa zuwa ga addini, kana son shi ko da ƙabilar ku ba ɗaya ba, ko da ya taɓa maka laifi, ko da ya taɓa yi maka ba daidai ba. Kana ƙin duk wanda baya son Allah da manzo ko da kai yana kyautata maka. An ga wannan kyakkyawan misali a rayuwar sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda ma har kan iyayensu sun taɓa saukewa a wurin yaƙi. Saboda me? Akan la ilaha illallah. Shi ba shi mai laifi ba, amma shi yanzu yana tsayawa ne a matsayin mai kare addinin Allah. Mahaifinsa kuma ya ce ba a isa ba. To da kai da kayan mallakan waye? Allah ya sa kun gane. Sannan almubghidina liman adaha, Allah ya sanya mu cikin masu kiyayya ga duk wanda yake gaba da la ilaha illallah wa abghadaha. Almuharibina la, Allah ya sa mu cikin masu yin kiyayya da masu yaƙantar la ilaha illallah hatta nalqa wajha Allahil karim, har Allah ya sa mu game da fuskarsa mai girma mai daraja. Wa nas'alullaha jalla wa ala bi asma'ihi husna, kuma nan take muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da sunayensa mafiya kyau, wa sifatihi al-muthla, da sifofinsa mafiya daraja da ɗaukaka, an yaj'ala akhira kalamina la ilaha illallah. Allah ya sa ƙarshen zancen mu a duniya ya zama la ilaha illallah. So ƴan uwa, dole mu dinga roƙon Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illallah ya shiga aljanna. Wa yana asabahu ma asabahu. Shi yasa akwai wani addu'a mai muhimmanci ka dinga sata a ƙarshen maganarka in zaka kwanta bacci. Ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahabatan ilayk la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sahabin da annabi ya koya masa sai ya ce karanta mu ji. Da ya karanto ya karanto, da ya zo wurin wa bi nabiyyika sai ya canza ya ce wa bi rasulika. Sai annabi ce a ka ce wa bi nabiyyika. Annabi ce duk wanda ya karanta ta a da daddare Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan kwanciyar, mata alal fitra, ka mutu akan musulunci, ka mutu akan imani, baka da ƙura, baka da matsala. To amma wallahi Allah zai taimake ka ne gwargwadon tsarkin zuciyarka. Shi yasa kaga jin waƙe-waƙe, idan da muke so mu kalli Allah fa yanzu da shi muke kallon cinyoyin inyamurai. Eh, da shi kake kallon. Wallahi ka dinga jin kunya, ka dinga jin kunyan Allah a zuciyarka ko za ka yi ba daidai ba. In kana yin ba daidai ba, ka nace kana ta roƙon Allah ya raba ka da wa'annan ababe. Kuma yana daga cikin hanyoyi da insha Allah in Allah ya taimake ka da yi, wallahi Allah zai raba ka da sabo da yawa, shine sallan walha. Shi yasa aka kira ta da salatul awwabin. Wani magabaci yake cewa akwai zunubai da yawa mun yi mun yi mu bari, amma wallahi da muka lizamci sallan walha Allah ya raba mu da shi. Allah ka raba mu da abin da zai zame mana cikas. Wa an yaqbidana alaiha, kuma muna roƙon Allah ya karɓi rayuwar mu akan wannan kalma. Wa an yahshurana fi zumrati aliha, Allah ya tashe mu cikin tawagar ma'abuta la ilaha illallah. Wa an yajma'ana ma'a nabiyyina sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al'ala min aljanna. Allah ya hada mu tare da annabinmu a firdausi madaukakiya na aljanna. Malin ya ce fa akthiru min adh-dhikri biha, ku yawaita ambatan Allah da la ilaha illallah, fa hiya afdalu dhikri wa ahsanu. La ilaha illallah ita ce zikiri mafi falala kuma mafi kyawun zikirai. Waya khairu ma qalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyuna min qabli. Shine mafi alkhairin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da annabawan da Allah ya turo gabaninsa. Ba za Allah ya ce khairu du'a du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Annabi ce babu addu'a mafi alkhairi irin addu'an da aka yi ta a yinin Arafa. Sai ya ce mafi alkhairin abin da ni na faɗa da ma annabawan da Allah ya turo su tun gabani na shine la ilaha illallah. Da ka yawaita faɗin wannan kalma, akwai alkhairai da yawa. Shi yasa duk mai faɗin la ilaha illallah to ya kamata a gan shi da nutsuwa. Amma yaushe kuma zaka zo kana la ilaha illallah kana tiƙa rawa? Yaushe zaka zo kana la ilaha illallah kai ba jangwala gwada ba, kanka na taka? A wannan zikirin Yahudawa ne. Eh, zikirin Annabi Muhammadu ba haka yake ba. Eh, aje a leƙa littattafai aka raba kallahu, a kaɗe musu ƙura a duba. Wa hadharu tahrifa fiha nutuqa, sannan ku kiyayi, ku guji at-tahrifa fiha nutuqan, kurakurai wajen furtata. Wa adama tahsilu shurutiha, kuma a guji rashin tabbatar da sharuɗoɗa na wannan la ilaha illallah. Wa zaru an yaqa alwahidu minkum fi naqidin min nawaqidha, kuma lalle ne ɗayan mu ya guji afkawa cikin ɗaya daga cikin ababen da ke warware la ilaha illallah. Walau alaiha, ku yi soyayya akan la ilaha illallah, wa'adu, kuma ku yi ƙiyayya akan la ilaha illallah. Fahiya asluddin, ita ce tushen addini. To amma kaga yanzu a zamanin da muke ciki ba ɗan renin wayo irin ɗan siyasa. In yana so ya cuce ku sai zo ya gaya maka ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini. Amma fa shi inyamuri ne kai babu shi. Ya ba sa cewa babu bambancin ƙabila ne? Galibi dai zaka ji suna cewa babu bambancin addini, amma ba sa cewa ba bambancin ƙabila, ba bambancin ɓangare, kuma ƙarya iki. A to in babu bambancin addini, Jacob ba sai wata rana kuma sai mu kai la ilaha illallah ka zo an yi sallah da kai ba? Kai Muhammadu da kai yadda da Jacob akan yaudararsa, ran Ladi ba sai kai ba ka ɗaura janjami, ka cire takalmi, ka je a yi tafi da kai a yi rawa ba? To sai ku fito ku gaya mana babu bambancin addini. Kaga shikenan kun zama jemagu. Ku ba tsuntsu ba, ku ba dabba ba. Yawa, ku ba tsuntsu ba, ku ba dabba ba, ku ba musulman ba, ku ba ka da tudun dafawa. Saboda haka la ilaha illallah ku sani tana da muhimmanci. Kar akan siyasa ka ƙi musulmi, sharri ne na Bayahude, sharri ne na Bayahude. Kar a dalilin tim ɗin ƙwallo, tim ɗin ƙwallo, yanzu ka dubi irin samarinmu yadda aka yaƙe su, da ɗan Arsenal, da ɗan Man U, da ɗan Manchester, da ɗan Liverpool, da ɗan, da ɗan, da ɗan. Karka ce ko wannan leƙa da ni ɗan ƙwallo ne. Aha, ai gaskiya ne, da ni ɗan ƙwallo ne. Yanzu dan ban da ƙafa ne, ko yanzu ka samu ita wallahi zan buga ta tsaf kuwa. Ɗan ƙwallo ne na gaske. Eh, in muka shiga fili ana buƙatar mu shiga fili, ya kamata ka sani. A yanzu ba na ƙwallo. Wani lamba, ina ruwan ka? Na gaya maka lamban bai za ta amfani ka. Eh, yanzu kaga a dalilin wannan zaka ga Turawa sun yi amfani da wannan daman, sun zo sun sa maka ƙiyayya da jin haushin wani, saboda wai wane supporter ce, supporter ne na club kaza, wane kuma na kaza. Ana jefa ma junaye maganganu. Har ma yanzu akwai wani wai Naija Bet, a je a yi predicting ne kuke kira ko menene, kawai a yi caca ce wace team kaza ita za ta ci, kuma za ta ci ƙwallo kaza. Ka sa kuɗi da yake kai jikan Audu tsallan tsiya ne, ba ka da lissafi. A kai mai caca, kai in kana da wayo, kai ba kuɗinka da kuɗinsa da kuɗinsa da kuɗinsa da kuɗinsa za a tattara a ce ku zo ku kawo, kuma ba duk wanda zai ci. In kuma an ci to sun ci riba. Kai, haka masu waya suke. To almuhim abin da nake cewa shine yana da kyau musulmai su dawo hayyacinsu. Ina taɓa baku wani labari ko a nan ko a wani guri a Abuja, a masallacin Area 1, Area 1, an yi sallar isha'i irin karatu haka, an gama an yi sallah, an zo fita wani garin Ribas ya gogi motar wani.
Wanda aka gogi motan ya ce sam, wallahi sai an biya shi motarsa, sai ya gyara masa. Aka yi, aka yi, liman ya zo, kwamitin masallaci ya zo, ya aka yi, ya aka yi, kyallara da zai sai ya hango logan Arsenal a wurin abin, ashe ahali ne, ashe duk mu ne, shikenan je ka. Duk Allah nan da aka gaya mai bai yadda ba. Kuma an yi sallar isha'i da shi. To ka gaya mun irin wannan rayuwa. Kuma wallahi da yawan matasa ko ba ku sani ba, wayannan tintin ɗin ƙwallon da ake sa muku shi a duniya ake yaudara ku da su, a wurin Turawa fa ba su ne zaɓaɓɓu ba, ba su ne abin alfahari ba. Abin alfahari suna can cikin lab suna research, a ƙirƙiro magani, a ƙirƙiro makami, a ƙirƙiro waya, a ƙirƙiro kaza, a ƙirƙiro kaza. Ku ko an shagaltar da ku ga ƙwaƙwalan, amma irin abin da ake cewa money miss road. Ka san money miss road ko? Yawa, kai yanzu kai tunda Allah ya baka kuɗi, kai baka taɓa gina aljanna ba. Amma ina za a ji daɗi, ina za a raƙashe, ina za a more, ina za a yi tsiya, kai ne a sahun gaba, raƙamul awwal. So yana da kyau samarinmu wallahi su dawo tattayinsu. Kuma wallahi al'umma tana ci gaba ne daga irin yadda matasanta suka zamanto suna da manufa. To yanzu ga a garin nan akwai samari da yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sa aikin fari balle na baki. Yau wata dattijiya ta zo ta same ni a gida, tana gaya min halin da take ciki da ɗanta. Tela ne kawai ya je ya shiga cikin gayu, suka rikita mai lissafi, ya koma shan shisha. Ka san garin yanzu akwai 'yan shisha da yawa. Eh, akwai 'yan shisha, akwai 'yan iska, duk suna da a garin nan. Kaga wani kaman salihi, amma wallahi shedan ne. Sannan idan uwar ta yi mai magana ya diran mata. Na ce ta ce ina neman shi saboda ɗalibi na ne, amma yanzu ya yi gemu, har gemu shi ya fi nawa. Na ce no wonder nawa ya yi fari. Wallahi ya tara gashin, in ka gan shi kai ka ce wanda su dais ne, amma shaidani ne. To ire-iren waɗannan samarin suna nan birjik. Ya ba za su tara mutane su ƙwace waya ba? Ya ba za su tara masu mashin su ƙwace ba? Ya ba za su fasa shagunan mutane ba? Ya ba za su haura katanga ba? So ƴan uwa, ya kamata mu sani addini ba abin wasa ba ne. Shine jari, shine uwar kuɗinka, wanda in ka bari aka maka sawarwarin tsiya, wallahi kai asara uwar kuɗi, to wallahi babu ranar da zaka kullu. Amma duk wani abu in dai addini bai taɓu ba, to in dai a wannan rayuwa ce, wallahi da sauƙi. Allah ka yafe mana. Da aka yi ci gaba da cewa wahiya asasul milla, kalmar la ilaha illallah ita ce tushen addini. Wa li ajaliha khalaqa Allahu al-khalqa, a dalilin la ilaha illallah Allah ya halicci dukkan halitta da ka sani. Wa khalaqa samawati wal ard, a dalilin la ilaha illallah ya halicci sammai da ƙasa. Wa li ajaliha nusiba suqu al-jihad fi sabilillah, a dalilin la ilaha illallah aka kafa kasuwan jihadi. Eh, a dalilin la ilaha illallah ake yaƙi. Menene wali ajaliha nusibat suqul jihad fi sabilillah baina jundir Rahman wa jundir shaitan. A dalilin ta aka kafa kasuwan yaƙi na ɗaukaka addinin Allah tsakanin sojojin Allah mai rahama da sojojin shaitan. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Matsala abin da yasa shaidanu ke baka tsoro shine mu ne muke da karaya a zuciyar. Waye shaidan? Waye shaidanu? In ka tsaya wa Allah, shi zai tsaya maka. In ka bi Allah, shi zai sa kowa ya bi ka. Addinin Musulunci addini ne maɗaukaki, mai dangantuwa zuwa gare shi maɗaukaki ne. To amma matsalan yanzu addinin daban, masu dangantuwa da addinin daban. Addinin yayi gabas, mabiya addinin mafi rinjaye sun yi yamma. Kuma wani shi so yake in za a ja masa aya, a ja mai daidai da san ra'ayinsa, a fassara mai daidai da abin da shi yake so. To shi za a yi addini? Allah kyauta. Wale ajliha Yuqimu Allahu al-qiyama, kai fa a dalilin ta ne fa Allah zai tashi kiyama. Ha wa yab'athu al-khalaiq, a dalilin ta ne Allah zai tada halittu daga kaburbura. Wa min ajaliha tunsabu al-mawazin, a dalilin ta ne za a kafa sikelai manya-manya wanda Allah kaɗai san girman su, wanda za a auna ayyukan bayi har da ma kai mai aiki. Da aka kai ƙoƙari ka ba Allah kai abin da ya dace. In an auna aikinka, kai ma za a ɗauko ka a sa a sikeli a ji nauyinka. Akwai mutumin da gashi ƙaton gaske, amma wallahi aka sa shi a sikeli bai kai fiffiken sauro nauyi ba. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya hau wata bishiya ya ciro aswaki wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san ka sa dogon riga ka hau sama, wanda yake ƙasa in ya daga kai zai kalli ƙaurinka. Sai suka ƙaurin Abdullahi ashe sirara ne, riga ke rufe asirin. Sai suna ta dariya. Sai Annabi ce, me kuke wa dariya? Suka ce ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud. Sai Annabi ce, kun ga wayannan ƙaurin sun fi dutsen Uhud nauyi a mizanin sararin tashin kiyama. To wannan sai nuna kai ma mai aikin za a auna ka. Sannan wata tayaru as-suhuf, a dalilin la ilaha illallah ne za a watsa takaddun ayyukan bayi. Fa akhidhu bi yaminihi min amamin, akwai wanda zai karɓi takaddansa ta dama kuma ta gaba, za a baka gaba da gaba. Wa akhidhu bi shimali min wara'i dhahri, akwai wanda kuma zai karɓi takaddan aikinsa ta da hagu kuma ta bayansa. E, ta baya burma hannun ta nan zai karɓa, haka zai yana karantawa. Allah ka raba mu da tabewa. Fa akthiru min adh-dhikri biha ibadallah, ya ku bayan Allah ku yawaita yin zikiri da la ilaha illallah, wa tamassaku biha, ku yi riko da la ilaha illallah gam gam. Asallahu an yaqbidana alaiha, muna fatan Allah ya karɓi rayuwar mu akan ta, innahu ala kulli shay'in qadir. Karshe ce wa as'alullaha ta'ala bi asma'ihi husna, na roki Allah da sunayensa mafiya kyau. Wato ka san Hausa mu ba mu da jarin kalmomi ne. Hassan guda ɗaya, ahsan jam'i ko? To wannan jam'in jam'i ne, husna. To da wasu ka gaya mana ake faɗa. To sunan Allah sun kai makura wajen kyau, wa sifatihi al-muthla, da sifofinsa wato masu daraja maɗaukaka. Wa an yuhaqqiqa lana tauhida, Allah muke roƙo ya tabbatar mana da tauhidi a zuciyarmu, wa an yuhaqqiqana bihi, kuma ya tabbatar da mu a dalilin tauhidi akan wannan addini, wa an yun'ima alaina bil iqamati alaihi, ya mana ni'ima da tsayuwa akan tauhidi, hatta ya tawaffana, har ya ɗauki rayuwarmu, ghayra mubaddilina wala mughayyirin, ba masu canzawa ba, ba masu jirkitawa ba. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala abuwaihi Ibrahima wa Isma'ila wa ala sa'iril anbiya wal mursalin wa sallama tasliman kathira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa kataba Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id bin Raslan, afallahu anhu wa an walidayhi. Iya wa kansa addu'a, ya ce Allah ya yafe masa da shi da iyayensa. Mu ma Allah ya yafe mana da mu da iyayenmu. Allah ya saka masa da alkhairi. So ƴan uwa, sai yanka saniya kenan ko? Eh, sai yanka saniya. Eh, abu na biyu kafin mu tsaya, insha Allah ta'ala littafin mu na gaba, littafin Hafiz Ahmad Al-Hakami. Yawa, Hafiz Al-Hakami. Shi wannan Hafiz din shi fa sunan shi ne, ba islahi ne na malaman hadisi ba, a'a sunansa ne Hafiz. Yawa, in baka sani ba sai mutum ya kuskure. Malamin ƙasar Saudiya ne, wadda rayuwarsa gaba ɗaya bata wuce shekara 35 ba a duniya. Shi yasa ina so mu zo mu karanta tarjamarsa. Yawa, ni dai ranar Asabar zan buga iya abin da aljihuna ya kai in buga. Idan na zo na baku ranar Asabar, sai ku je ku masu buga su je su buga. Ranar Talata kafin mu shiga littafin za mu karanta tarjamarsa, waye shi. Kuma wannan gora ce ga matashi. Wai ana cewa laisal fata man yaqulu abi ko kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Ai kai ba saurayi ba ne wanda da an ce kai waye ka ce ni ne dan gidan wane, kai soko ne.
Wallahi soko ne, kana neman soko. Ai ni ne dan gwamna, ni ne dan sarki, ni ne dan alajuwa ne. A kai ba mutum ba ne. Ai matashi shine an ce ina matasan, shiga mu. Bulawus za a kawo maka, ko siminti, ko fulawa, ko motoci, ko karafa. Yawwa, matashi kenan. In kuma aka shiga haddasa ya ce muna ciki, eh, qala Allah muna ciki. So za mu zo mu karanta littafin nan da 'yan littattafan da ya buga. Malami ne salafi wadda wato ya ma fara ta'alifi yana ɗan shekara 19 a duniya, kuma an ba shi matsaye-matsaye a makarantu na ƙasar Saudiya. Yana can ɓangaren Jazan, ƙabilar su ce abin nan Hakam, sai ake kira shi Alhakami. Yawa, kama a ce Yarbawi, Hausawi, an gane, Nufawi, ana danganta shi zuwa ga ƙabilarsa. So za mu ji wane ne shi da kuma wani littafinsa na tauhidi. Watakila idan Allah ya taimake mu muka karanta wannan littafin, dan littafi ne na 'yan makaranta, tambayoyi ne guda 200 akan tauhidi. So insha Allah ta'ala, tunda yanzu amarya tana kusa da ni, karatu ba kama hannun yaro. Kullum sai na zo, sai dai kuku gudu insha Allah, kullum sai na zo. Kuma za mu sa karatun asuba, sai dai ban san littafin da kuke so a sa ba. In ba ku da littafin kawo muku. Na? Mu'amalat, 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 mu'amalat. To shikenan, babu damuwa. Insha Allah zuwa Asabar idan mun zo sai mu faɗi littafin da za mu karanta, tun daga shi za mu yi adabun nufus. Ni na gaya muku, ni na fi son darasi na ne kawai daga farko har ƙarshe tauhidi. E, ni ma ina ƙaruwa ne, so nake so in ƙarar da kai. Duk wani abin da zaka gina, in tauhidi ya zama gurgu, aikin ka ma gurgu ne, aikin banza kake yi. Amma wallahi tauhidi in ya ginu ya zaunu da gaske, wallahi ƙarancin aiki wallahi ba zai cutar da kai ba ko alama. Ba abin da ake kwatanta shi da tauhidi, ba abin da ake kwatanta shi da girman Allah. So Ubangiji muke roƙo ya amfanar da mu da abubuwan da muka karanta, ya sa mana shi a cikin mizanin mu, kar ya sa wa shaiɗan rabu ko da daidai karfan fana a cikin aikin mu. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya biya mana dukkan bukatocin mu na alkhairi. So na ga ana ta ce mun lokaci yayi, lokaci yayi, ni ma na gaji, anan zan tsaya. Littafi kuma a dinga ya ana nazari. Yawa, da Allah kar a je a aji. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aiwa, ga littafin nan, kawo mu gani, ga littafin nan, wannan littafin kun gan shi. Wato an yi modernizing din shi ne, ka san littafi na tsoho ne. To kuma in ba haka aka yi ba, ɗaliban ilimi ba za su siya ba. Yawa, saboda ba hula bane, ba riga bane, ba carbi bane, ba abin nan ba, littafi ne. Eh, shi din ne, shi din ne, ta da ta kuwa. Yawa, ta da ta. So ka gani, mai ataini su'al fil aqida. Yawa, tambayoyi guda 200 a aqida zai kawo maka. Kuma daɗin littafin shine duk abin da ya faɗa sai ya kawo maka dalili daga Qur'ani ko sunna. So wannan littafi an karya farashinta, wanda yake so kana da 1000 sai ka zo ka ɗauka. Ka san mu baƙaƙe mun fi son mu ci banza. In Allah kuwa mun fi son mu ci banza. So ka siya wa kanka, kar ka bari wani ya siya maka. In ka bari wani ya siya maka, to shi zai tafi da ladan. Ko da ka karanta ka samu, wallahi ya kwashe ka. Amma fa wani ya siya fa ka karba ba, eh, sai ku raba ladan kenan kai da shi. Amma dai ka san mu kuɗin siyan littafi gaskiya ba mu da shi. Amma yanzu da wani sabon waya zai fito, ko ana ha maza ana ha mata, wallahi sai an siyo. Na? A ba a ciniki a masallaci gaskiya malam. Ba a ciniki a masallaci malam Murtada. Annabi ya hana wannan, mun faɗa ne a babin sara, wanda zai siya je can ku karata. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.